Ma'aurata, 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 ma'aurata. Ki dubi yadda kike masa ba 'yar uwa. Yana da shi, ke ce da shi. In kin kula. Mene yasa dan ya rasa zai wahala. Ke kin tina sakin hannana. Kiki yo kula.
Ke, malama, wai me ya faru ne?
Haba uwar gida sarautar mata, turaren wuta ne. Baki ji yadda gidan yake wani bashi bashi ba?
Kuɗin da ba yawa, 20,000 ne kawai.
Gaskiya ne ƙawata. Kina yanka da yawa.
Allah ne ya bani Jafar, tsuntsu daga sama gasasshe.
Yarinya kina wuta.
To aikin san maza su zuma ne fa.
Sai da wuta hajiya. A'a, shi yasa nake so in karɓi namban wayanki dan yanzu zaki ban namban ki.
Gidan kitso. Kuma tattaran 'yan gulma. Gidan kitso. Makarantar 'yan sharri. Gidan kitso. Shedan yana kaɗa masu ganga.
Banza soko.
Shegiya mai siffan 'yan wuta. Karuwar gida. Ga ki babban karuwar gida.
Dakata Hajja Fati. Wallahi ɗaukewar numfashi ne kadai zai hana na ci uwar yarinyar nan a gidan nan, don sai na nuna mata mijina ba irin mazan da ake samun sa arha ba ne a titi.
Wallahi na fi ƙarfin ke na fi ki tashanci in gaya miki.
Kowace mace ta ɗau jakarta ta ƙara gaba, kitsan ne na fasa ba zan yi shi ba.
Gidan kitso.
Ashe ke ce munafuka zalima mai cuta.
Ga babbar shaidani ce.
Malama, kar ki saki ce min shaidaniya, dan ba zai taba yiwa wata tsinanniya ta ƙwace min miji kuma ban hukunta ta ba.
Kwace miji na yaushe?
Ba ki da wannan malamin, ba ki da wannan malamin, ba ki da wannan bokan.
Ai na gaya miki. Ai yanzu asiri ya daina tasiri akan maza in gaya miki. Wallahi wa'innan hanyoyin da na gaya miki shi za ki bi ki ƙwace Jafar, kuma na bi na ƙwace Jafar har abada in gaya miki a hannunki. Kitso ko jaraba.
A shawo!
Shirin Muktar Yau. Ɗaukar nauyi Yusuf Bello ɗan Kwandalo. Darekta Malam Aminu Saira. Gidan kitso.
Mayaudariya ce ƙarshe, hakan yasa ta ji hankali na na fara kusantar ta.
Cewa za ka yi zina ka fara.
Amma ke ce sila.
Salma. Salma.
Kamilin yarinya ce, ga ta da tsoron Allah, ga ta da ibada, sannan kuma ma abocin sa sutura wanda addinin Islama ya umarci dukkan mace da ta sa su. Ai kamar yadda na faɗa miki, babu wacce take zuciyar Nasir kamar Salma.
Salma.
Mahalicinmu ya sanar da mu tun fil azal zai jarabce mu da kyauta, zai jarabce mu da rashi. Duk abin da ka mallaka, kada ka taɓa tunanin naka ne har abada. Kuma ka dogara a gare shi. Lallai Allah mawadaci ne, kuma arzikinsa ba zai taɓa ƙarewa ba.
Zai yi wuya na yi miki irin san da nake yi wa Salma.
Saboda me?
Saboda ke ba Salma ba ce.
Amma ka sani, mutane da yawa sun yarda akan na fi yaya Salma kyau. Nesa ba kusa ba.
Kana so?
Ina matuƙar son ki Minal, sai dai ba zan miki ƙarya ba. Ba na son ki kamar yadda nake son Salma.
Ba zan iya auren ka ba.
Ina son ka yi min alƙawari guda ɗaya. Ina son ka yi min alƙawarin ba za ka taɓa manta da ni ba har abada.
Ba yanzu ba.
To Nasir, ka sani wallahi sai ka sha wahala.
Ba faɗan majalisar tarayya na ci ba, ballantana in yi handama da baba kere.
Abnur Entertainment comes another blockbuster tearjerker, Salma.
Salma, Salma, Salma. Duk maganar da za a yi da kai sai kai ƙoƙarin ka danganta ta da Salma.
To ba zan taɓa iya cire tunanin Salma a cikin zuciyata ba. Da shi zan koma kabari.
A true soulmate is a mirror. The person who shows you everything that is holding you back. The person who brings to you your own attention so you can change your life. Salma, soulmate shakes you up, tears apart your ego a little bit, shows you your obstacles and addictions, breaks your heart open so new light can get in. Salma. Salma.
Sai na mallake shi.
Zuciyata a yanzu ba na tsammanin za ta iya karɓar wani in ba shi ba. Idanuwana ba sa iya kallon kowa, shi kaɗai suke kallo.
Salma.
Ka taimake ni, ni ban kwana da Salma dan Allah.
Salma. Nura M. Inuwa Movie, co-producer Abdullahi Abbas, producer Abdul Ahmad. Salma, directed by Sadiq N. Mafia. Salma.
Abba, ita ce wallahi. Salma ce.
Salma, coming soon.
Ni dai na san baban Rabi wallahi. Tabbas akwai abin da yake faruwa. Na daɗe da faɗan wannan maganin tun ba yau ba. Babu yadda za a yi masu kuɗi su bar mana mata irin ku kyawawa.
Ina kwana?
Lafiya kalau.
To madalla.
Sai na dawo.
Allah ya haɗa ka da masifa da bala'i akan tafiyarka da kuma dawowarka. Duk abin da yake alkhairi, Allah ya hana ka. Duk abin da yake sharri, Allah ya haɗa ka da shi. Allah ya sa ku yi ido huɗu da tsautsayi, sannan ku yi saɓani da alkhairi. Ya Allah na.
Sai na dawo.
Tsinanne. Allah na roƙe ka. Allah ka nuna min ƙarshen Fahad. Allah na roƙe ka. Allah ka cika min burina.
Jamila, Jamila, Jamila.
Umma!
Tarihina zai yi ta yawo a bakunan mutanen duniya.
Jamila, Jamila,
Coming soon.
Alo. Wai ke me yake damun ki ne? Haba. Ga ni nan yanzu nan zan je in ɗauka. Eh, yanzu yanzu nan zan je in ɗauko ne. Yawa. Okay, it's okay. Eh, ina zuwa.
Da ga motar Mommy can.
Mommy! Mommy!
Ba za ta ji ba, ta wuce.
Shi za mu daina tafiyan nan ne, kowa an sa mai da son shi da zai ringa zuwa makaranta a ɗauko shi, mu kuma kullum sai mu ta tafiya a hanya.
Kai haƙuri kaji. Wata ran sai labari, ai da ba haka ake. Kuma ya kusa warware. Ka ji ko?
Ni dai gaskiya na gaji da tafiyan nan.
Abba mama na, ki haƙuri, kin ji, ki haƙuri. Kin ji?
Kai, ya je ya ɗauko yaran nan?
Eh, ya tafi tun ɗazu ranki. Wataƙila ma yana kan hanyar dawowa.
Haba Bitrus, haba. Saboda ba na nan, shi kenan ba za a iya yin aiki ba? What are you saying? What if idan ba na gari? Bankin ba za ta yi aiki ba kenan. Okay, fine. Kada ku yi aiki, ku ajiye sai na dawo. Idan kuma aka yi querying ɗina a national headquarter, zan sa ku a ciki gaba ɗaya. Ko kuma in sa ku in zame kaina. Fine. Kun dawo?
Mun ganki a hanya kina ta gudu muna ta ɗaga miki hannu.
Ayya, sorry kin ji? Ai ban gan ku ba. Sauri nake yi. Kuma kin san Allah? Ko da na gan kun ɗin ma ba zan iya tsayawa ba. Ko shi yasa babban ku yake fushi ne?
Kin ga ko yanda yake ta zuba, wallahi ne har ma na ji tausayin shi.
Allah ko? Ai. Na sai ya yi fifita. Aha, zan fa koma office anjima. Dama wasu takardu ne suka dawo da ni. Akwai aiki ne a office, so I have to go back. Bari in je in ɗauko.
Ku je ku ajiye jakunkunan ku, sai ku samu Rabi ta ba ku abinci, kun ji ku? Daga nan sai ku ɗan kwanta zuwa la'asar. Ne mamaki da zaki buɗe baki a gaban yaron nan kina cewa wai ke kina sauri, ko da kin gama ba za ki tsaya ba. In biki tsaya da ni ba, ke ki tsaya da ƴaƴanki ko?
To ai suna tare da ubansu. Ko ba haka ba? Kuma by the way, ko da na ganka ma, ni ba zan iya tsayawa ba. Na zo ne da ki takardun nan.
Kinga, ya kamata ki san cewa maganganu sun fara yawo a kanki. Maganganu suna yawo saboda kullum ana ganin kina wucewa a mota. Ni mijinki ina takawa da kafa ko kuma in ɗauki a Daidaita Sahu.
To,
Kullum zaka yaran makaranta sai dai nawa Daidaita Sahu kai su.
me kake so na yi?
Abin da nake so ki shine ya kamata ki san cewa mun fi ƙarfin haka a gurin ki. Motar da bata wuce miliyan 1 ba, bata fi ƙarfin ki ba, amma kina kallo sai garbi muke yi muna shan wahala.
Au! Kamal, sai a maka mota kake so na yi. Ok, na gane. To bari in gaya maka, ai kai ya kamata ka fito ka je ka nemi mota, ka saya ka kawo. In ma ka kawo ka dinga kai ni office, amma ni zan zauna in saya maka, haƙƙin ka ne ka yi min duk abin da nake so. Dan me ni zan maka?
Na gane cewa aikin nan naki ba shi da wani amfani a gurin mu.
To ni kam yayi mun amfani, saboda kaga baka ɗaukan ɗawainiya ta cikin gidan nan. Na taimaka na ɗauki ɗawainiyar kaina, to ba zan iya ɗaukan ɗawainiyar gidanka ba. Ka ji ko?
Sai yanzu kika tashi?
Sai yanzu na tashi. Ka san aikin namu sai mu. Na kana kallo na ba za ka fahimce ni ba saboda ka ga ba aikin bankin kake yi ba. So duk abin da na gaya maka ba fahimta za ka yi. Akwai wani ga yaran nan a nan kwance, ya kamata ka kai su ɗakin su.
Ke suke jira tun ɗazu, suna so suka dawo aiki. Da ƙarfe 9 ta yi, su ma san lokacin da bacci ya kwashe su ba.
La, ƙarfe 10 ne yanzu. Allah sarki, Allah mai hikima kenan. Ya halicci ɗan adam da iyaye biyu. In ɗaya babu baya nan, ɗaya yana nan. Kaga da ya so, da ya halicce su, sannan sai ya ba mu kowa iko ya haifi kayansa, sai ya kula da abinsa. Kuma da kuma ya so, sai ya halicci gari guda maza, wani garin kuma daban mata tsalla. Jikina ya buƙatar ruwan zafi, zan je in yi wanka in huta. Saboda kaga daga gobe zan ƙara ɗora inda na tsaya. Mu kwana lafiya. Lala, a kai su ɗaki su kwanta.
Aliya. Aliya, ba dai bacci kika yi ba? Kamar yaya, ya ban gane yaya ne ba. Daga shigo ki gidan, ko minti 10 biki ba kin yi bacci?
To me kake so na yi? A ofis fa na wuni, na gaji wallahi.
Wato kenan mu dai a taƙaice a gidan nan gaba ɗaya ba mu da lokacin ki. Ko da a ce awa ɗaya ne na hira ba mu da shi kenan. Ko? Daga zuwanki har kin yi bacci? A ce a cikin awa 24 ba za mu iya samun awa ɗaya mu hira da ke ba? Gaba ɗaya kin fi ba wa aikin ofis muhimmanci a maimakon zaman gidanki na aure?
To yanzu a gidan wa nake? Eh? Dan Allah da Annabi. Kuma ka irga mana daga yanzu zuwa wayewar gari awa nawa ne?
To wannan awa nawan ai ba shi da amfani. Tunda a mace kike, a kwance ba kike kina bacci. Ai ba za a sa wannan a cikin lissafi ba.
Gaskiya kamar baka da tausayi, baka jin tausayi na ko kaɗan. Haba, in dawo a gaje, ai idan har kana jin tausayi na, ya kamata ka je ma ka nemo min maganin bacci ka kawo min in sha in kwanta in yi bacci. Amma ka zo kana gaya min magana. Ni gaskiya na gaji, bacci zan. Rabi! Rabi! Kin gama shirya yaran nan?
Eh, na shirya su.
Kin haɗa musu abincin da za su wuce da shi?
Eh, na yi musu. Kin san shi Abba ma kullum shi dai burinsa a yi masa chips, to an yi masa. Ita kuma maman namu dama kin san abin da take so. Kowa dai an mashi abin da ya kamata.
To shikenan, very good.
Mami, tare za mu tafi ko?
Dama ni ne kai ku ne? Ku jira babanku yanzu zai fito ya zo ya kai.
Rabi, fita da su waje.
Ha? To, zo mu je.
Eh, za mu yi magana. Minti ɗaya, akwai magana da su.
Wace irin magana? Ka san dai in ta zama ne ni am late, kuma ka san bana wasa da aiki na. Amma kuma yadda ka ce in 2 minutes ne, go ahead.
Dama akan maganar kuɗin makarantar yaran nan ne. Har yanzu ba a biya ba. Ni a halin da ake ciki ma tsoro nake ji kan ɗauke sun kai su makaranta a kororin daga ni har su.
Kamar gaskiya kana ba min mamaki. Yanzu ni zan je in biya wa yaran nan makaranta? Ai ba hakkina ba ne biyan musu makaranta. In suna so kar su je su zauna. Ba fa zan iya ba. Sai na dawo.
Ba za mu bane?
Za mu je mana. Kun ji? Je ku ɗauko jakunkunan ku. Kun ji?
Je ku ɗauko.
Yana da shi ke ce da shi in kin kula. Mene yasa dan ya rasa zai wahala? Ke kin tina saki wanda naki.
Rabi? Rabi?
Na'am.
Zo. Zan je in kai su makaranta ne.
To, dama akwai ina son gaya maka wasu daga cikin kayan abinci duk sun ƙare, hatta abin miya ma babu.
Ba damuwa, zan kai su. Idan na kai su na dawo, sai in karɓi listin abubuwan da babu su. Sai a san yan dabarun da za a yi insha Allah.
To, da lafiya. Sarki, jiya ba yau ba. Kowa ya tuna bara.
Baba, an tashi lafiya?
Dama mun yi magana da Hajiya kan magana albashinmu.
Lokacin biyan albashin yayi ne? Me ta ce matu?
Cewa ta yi ba ita ɗauke ni aiki ba.
Gaskiya ne, ba ita ɗauke ka aiki ba, ni ya ɗauke ka aiki, kuma ni ya dace in biya ka. Amma da Allah kai mun haƙuri daga nan zuwa ji, insha Allah za a biya.
Alhaji, ba komai. Wallahi mun san duk abin da ke faruwa, Alhaji. Kuma Allah ya kawo mafita.
Alhaji, ya haka? Gaskiya kuɗin nan yayi kaɗan, ai haka kawo wuya na da yawa gaskiya.
Kai haƙuri malam. Wallahi abin da nake da shi kenan, idan na baka fiye da haka zan shiga takura, kuma kaga yanzu mun yi latti, assembly ma ake yi da Allah. Ya haƙuri. Ya haƙuri Allah. Wallahi ko kaɗan bana son cin wannan bashi. Sai dai in har abin ya zama dole. Wallahi. Dama inda hali dai so nake da Allah a taimaka min bashi na 10,000. Saboda akwai mutanen da nake bi bashi, amma da yawa gaskiya sun yi alƙawari sai ƙarshen wata su.
Kar ka damu Kamal, a shirye nake ko da yaushe ka zo. Jarabta ai ta Allah ce. Allah dai ya dawo maka da arzikinka.
Me ya faru ne?
Haba uwar gida sarautar mata, turaren wuta ne. Baki ji yadda gidan yake wani bashi bashi ba?
Kina nufin ƙazama ce ni?
Gaskiya ke kanki wari kike.
Agwagwa sarkin wanka, ko in ce sarkin tsafta.
Duk abin da ke aikatawa ki ci gaba da aikatawa. Na san cewa shi ɗin da danginsa suna marhaban da ke.
Kai ne shedan da danginsa suke marhabin da kai. Shanyayye kawai. Wa shanyayye!
Tsaya, tsaya. Kada idan ba za ki da ni. Ba ki da labarin haɗa ƙirjin kishiyoyi yana janyo wa mai gida masifa da talauci?
Ke kika san wannan? Jafar.
To, anti, me za mu tawo miki da shi?
Kan uwarki da ki taho min da shi.
Ashe dai mai hankali da lura shi ke gane bakin zare a cikin duhu.
Namiji ya zama kaman jelar raƙumi. Duk inda aka ja shi sai dai ya miƙa wuya.
Tsuntsun da ya kira ruwa, shi ruwa ke yi wa ɗan karen duka. Kabugawa Production ke gabatar muku da fim ɗin Gidan Kitso.
Kinga zuwa ne ki mun kitso na zama kamar sabuwar amarya. Ki ce an samu jiki.
Ƙwaryan ƙwarya, kisan na ta jikin mata, ni da ba za a rena mata ba, da ilimi yana wurin mata, da 'ya'ya suna wurin mata, da naira akwai wurin haba na da gwaggwara yana wurin mata, ke dan ai ƙasa ƙasa a sha daɗi, a yi sama sama da lerori.
Gidan Kitso.
Daga sun mu ake ya ƙare hajiya.
Hello, baby. Ka ganni gidan kitso yanzu. A'a, ba kitso ake yi ba, ƙunshi ake yi. Kuma kwalliyan nan fa da ake saboda kai ake yi.
Kuɗin da ba yawa, 20,000 ne kawai.
Gaskiya ne ƙawata, kina yanka da yawa.
Allah ne ya bani Jafar, tsuntsu daga sama gashashi.
Yarinya kina wuta.
To aikin san maza su zuma ne fa.
Sai da wuta hajiya. A'a, shi yasa nake so in karɓi namban wayanki dan yanzu zaki ban namban ki.
Gidan Kitso. Kuma tattaran 'yan gulma. Gidan Kitso. Makarantar 'yan sharri. Gidan Kitso. Shedan yana kaɗa masu ganga.
Banza soko.
Shegiya mai siffan yan wuta.
Karuwar gida.
Ga ki babban karuwar gida.
Dakata Hajja Fati. Wallahi ɗaukewar numfashi ne kadai zai hana na ci uwar yarinyar nan a gidan nan don sai na nuna mata mijina ba irin mazan da ake samun sa arha ba ne a titi.
Wallahi na fi ƙarfin ke, na fi ki tashanci in gaya miki.
Kowace mace ta ɗau jakarta ta ƙara gaba, kitsan ne na fasa ba zan yi shi ba.
Gidan Kitso.
Ashe ke ce munafuka zalima mai cuta.
Ga babbar shaidani ce.
Malama, kar ki sake ce min shaidaniya dan ba zai taba yiwa wata tsinanniya ta ƙwace min miji kuma ban hukunta ta ba.
Kwace miji na yaushe?
Ba ki da wannan malamin, ba ki da wannan malamin, ba ki da wannan bokan.
Ai na gaya miki. Ai yanzu asiri ya ran tasiri akan maza in gaya miki. Wallahi wa'innan hanyoyin da na gaya miki shi za ki bi ki ƙwace Jafar, kuma na bi na ƙwace Jafar har abada in gaya miki a hannunki.
Kitso ko jaraba.
A shawo!
Shirin Muktar Yau. Daukar nauyi Yusuf Bello ɗan Kundalo. Darekta Malam Aminu Saira. Gidan Kitso.
Mayaudariya ce ƙarshe, hakan ya sa ta ji hankali na na fara kusantar ta.
Cewa za ka yi zina ka fara.
Amma ke ce sila.
Salma. Salma.
Kamilin yarinya ce. Ka tara tsoron Allah, ka tara ibada.
Sannan kuma ma'abocin sa sutura wanda addinin Islama ya umarci dukkan mace da ta sa su. Ai kamar yadda na faɗa miki, babu wacce take zuciyar Nasir kamar Salma.
Salma.
Mahalicinmu ya sanar da mu tun fil azal zai jarabce mu da kyauta, zai jarabce mu da rashi. Duk abin da ka mallaka, kada ka taɓa tunanin naka ne har abada. Kuma ka dogara a gare shi. Lallai Allah mawadaci ne, kuma arzikinsa ba zai taɓa ƙarewa ba.
Zai yi wuya na yi miki irin san da nake yi wa Salma.
Saboda me?
Saboda ke ba Salma bace.
Amma ka sani, mutane da yawa sun yarda akan na fi yaya Salma kyau. Nisa ba kusa ba.
Kana so?
Ina matuƙar son ki Minal, sai dai ba zan miki ƙarya ba. Ba na son ki kamar yadda nake son Salma.
Ba zan iya auren ka ba.
Ina son ka yi min alƙawari guda ɗaya. Ina son ka yi min alƙawarin ba za ka taɓa manta da ni ba har abada.
Ba yanzu ba.
To Nasir, ka sani wallahi sai ka sha wahala.
Ba faɗan majalisar tarayya na ci ba, ballantana in yi handama da baba kere.
Abnur Entertainment comes another blockbuster tearjerker, Salma.
Salma, Salma, Salma. Duk maganar da za a yi da kai sai kai ƙoƙarin ka danganta ta da Salma?
To ba zan taɓa iya cire tunanin Salma a cikin zuciyata ba. Da shi zan koma kabari.
A true soulmate is a mirror. The person who shows you everything that is holding you back. The person who brings to you your own attention so you can change your life. Salma, soulmate shakes you up, tears apart your ego a little bit, shows you your obstacles and addictions, breaks your heart open so new light can get in. Salma. Salma.
Sai na mallake shi. Zuciyata a yanzu ba na tsammanin za ta iya karɓar malumfashi. Idanuwana ba sa iya kallon kowa, shi kaɗai suke kallo.
Salma.
Ka taimake ni, ni ban kwana da Salma dan Allah.
Salma. Nura M. Inuwa Movie, co-producer Abdullahi Abbas, producer Abdul Ahmad, Salma, directed by Sadiq N. Mafia. Salma.
Abba, ita ce wallahi. Salma ce.
Salma, coming soon.
Ni dai na san baban Rabi wallahi. Tabbas akwai abin da yake faruwa. Na daɗe da faɗan wannan maganin tun ba yau ba. Babu yadda za a yi masu kuɗi su bar mana mata irin ku kyawawa.
Ina kwana?
Lafiya kalau.
To madalla.
Sai na dawo.
Allah ya haɗa ka da masifa da bala'i akan tafiyarka da kuma dawowarka. Duk abin da yake alkhairi, Allah ya hana ka. Duk abin da yake sharri, Allah ya haɗa ka da shi. Allah ya sa ku yi ido huɗu da tsautsayi, sannan ku yi saɓani da alkhairi. Ya Allah na
Sai na dawo.
Tsinanne. Allah na roƙe ka. Allah ka nuna min ƙarshen Fahad. Allah na roƙe ka. Allah ka cika min burina.
Jamila, Jamila, Jamila.
Umma!
Na yi nadama ya. Na yi nadama. Tarihina zai yi ta yawo a bakunan mutanen duniya.
Ya Jamila, ya Jamila, dan iyayen ki faɗa musu gaskiya.
Jamila, Jamila, Coming soon.
Alo. Wai ke me yake damun ki ne? Haba. Ga ni nan yanzu nan zan je in ɗauka. Eh, yanzu yanzu nan zan je in ɗauko ne. Yawa, okay, it's okay. Eh, ina zuwa.
La ga motar momi can.
Mommy! Mommy!
Ai ba za ta ji ku ba, ta wuce.
Daddy, mu yaushe za mu daina tafiyan nan ne? Kowa an sa mana da son shi da zai ringa zuwa makaranta a ɗauko shi, mu kuma kullum sai mu ta tafiya a hanya.
Kai haƙuri kaji. Wata ran sai labari. Ai da ba haka ake. Kuma ya kusa warwarewa. Ka ji ko?
Ni dai gaskiya na gaji da tafiyan nan.
Abba mama na ki haƙuri. Kin ji ki haƙuri. Kin ji?
Kai, ya je ya ɗauko yaran nan?
Eh, ya tafi tun ɗazu ranki daɗe. Wataƙila ma yana kan hanyar dawowa.
Haba Bitrus, haba. Saboda ba na nan, shi kenan ba za a iya yin aiki ba? What are you saying? What if idan ba na gari? Bankin ba za ta yi aiki ba kenan. Okay, fine. Kada ku yi aiki, ku ajiye sai na dawo. Idan kuma aka yi querying ɗina a national headquarter, zan sa ku a ciki gaba ɗaya. Ko kuma in sa ku in zame kaina. Fine. Kun dawo?
Mun ganki a hanya kina ta gudu muna ta ɗaga miki hannu.
Ayya, sorry kin ji? Ai ban gan ku ba. Sauri nake yi. Kuma kin san Allah? Ko da na gan kun ɗin ma ba zan iya tsayawa ba. Ko shi yasa babban ku yake fushi ne?
Kin ga ko yanda yake ta zuba, wallahi ni har ma na ji tausayin shi.
Allah ko? Ai. Na sai ya yi fifita. Aha, zan fa koma office anjima. Dama wasu takardu ne suka dawo da ni. Akwai aiki ne a office, so I have to go back. Bari in je in ɗauko.
Ku je ku ajiye jakunkunan ku sai ku samu Rabi ta ba ku abinci, kun ji ku? Daga nan sai ku ɗan kwanta zuwa la'asar.
Ne mamaki da zaki buɗe baki a gaban yaran nan kina cewa wai ke kina sauri, ko da kin gama ba za ki tsaya ba. In biki tsaya da ni ba, ke ki tsaya da ƴaƴanki ko?
To ai suna tare da ubansu. Ko ba haka ba? Kuma by the way, ko da na ganka ma, ni ba zan iya tsayawa ba. Na zo ne da ki takardun nan.
Kinga, ya kamata ki san cewa maganganu sun fara yawo a kanki. Maganganu suna yawo saboda kullum ana ganin kina wucewa a mota. Ni mijinki ina takawa da kafa ko kuma in ɗauki a daidaita sahu.
To,
Kullum zaka yaran makaranta sai dai nawa daidaita sahun kai su.
me kake so na yi?
Abin da nake so ki shine ya kamata ki san cewa mun fi ƙarfin haka a gurin ki. Motar da bata wuce miliyan 1 ba, bata fi ƙarfin ki ba, amma kina kallo sai garbi muke yi muna shan wahala.
Au, Kamal, sai a maka mota kake so na yi. Ok, na gane. To bari in gaya maka, ai kai ya kamata ka fito ka je ka nemi mota, ka saya ka kawo. In ma ka kawo ka dinga kai ni office, amma ni zan zauna in saya maka haƙƙin ka ne ka yi min duk abin da nake so. Dan me ni zan maka?
Na gane cewa aikin nan naki ba shi da wani amfani a gurin mu.
To ni kam yayi mun amfani, saboda kaga baka ɗaukan ɗawainiya ta cikin gidan nan. Na taimaka na ɗauki ɗawainiyar kaina, to ba zan iya ɗaukan ɗawainiyar gidanka ba, ka ji ko?
Sai yanzu kika tashi?
Wallahi sai yanzu na tashi. Ka san aikin namu sai mu. Na kana kallo na ba za ka fahimce ni ba saboda kaga ba aikin bankin kake yi ba. So duk abin da na gaya maka ba fahimta za ka yi. Akwai na ga yaran nan a nan kwance, ya kamata ka kai su ɗakin su.
Ke suke jira tun ɗazu suna so suka dawo aiki. Da ƙarfe 9 ta yi, su ma san lokacin da bacci ya kwashe su ba.
La, ƙarfe 10 ne yanzu. Allah sarki, Allah mai hikima kenan. Ya halicci ɗan adam da iyaye biyu. In ɗaya babu baya nan, ɗaya yana nan. Kaga da ya so, da ya halicce su, sannan sai ya ba mu kowa iko ya haifi kayansa, sai ya kula da abinsa. Kuma da kuma ya so, sai ya halicci gari guda maza, wani garin kuma daban mata tsalla. Jikina na buƙatar ruwan zafi, zan je in yi wanka in huta. Saboda kaga daga gobe zan ƙara ɗora inda na tsaya. Mu kwana lafiya. Lala, a kai su ɗaki su kwanta.
Aliya, Aliya ba dai bacci kika yi ba. Kamar yaya, ya ban gane yaya ne ba. Daga shigo ki gidan, ko minti 10 biki ba kin yi bacci?
To me kake so na yi? A ofis fa na wuni, na gaji wallahi.
Wato kenan mu dai a taƙaice a gidan nan gaba ɗaya ba mu da lokacin ki. Ko da a ce awa 1 ne na hira ba mu da shi kenan. Ko? Daga zuwanki har kin yi bacci? A ce a cikin awa 24 ba za mu iya samun awa 1 mu hira da ke ba? Gaba ɗaya kin fi ba wa aikin ofis muhimmanci a maimakon zaman gidanki na aure?
To yanzu a gidan wa nake? Eh? Dan Allah da Annabi. Kuma ka irga mana daga yanzu zuwa wayewar gari, awa nawa ne?
To wannan awa nawan ai ba shi da amfani.
Tunda a mace kike, a kwance bai ke kina bacci. Ai ba za a sa wannan a cikin lissafi ba.
Gaskiya Kamal baka da tausayi, baka jin tausayi na ko kaɗan. Haba, in dawo a gaje, ai idan har kana jin tausayi na, ya kamata ka je ma ka nemo min maganin bacci ka kawo min in sha in kwanta in yi bacci. Amma ka zo kana gaya min magana. Ni gaskiya na gaji bacci zan. Rabi! Rabi! Kin gama shirya yaran nan?
Eh, na shirya su.
Kin haɗa musu abincin da za su wuce da shi?
Eh, na yi musu. Kin san shi Abba ma kullum shi dai burinsa a yi masa chips, to an yi masa. Ita kuma maman namu dama kin san abin da take so. Kowa dai an mashi abin da ya kamata.
To shikenan, very good.
Mama, tare za mu tafi ko?
Dama ni ne kai ku ne? Ku jira babanku yanzu zai fito ya zo ya gani.
Rabi, fita da su waje.
Ha? To, zo mu je.
Eh, za mu yi magana. Mun ce da kuma magana da su.
Wace irin magana? Ka san dai in ta zama ne ni am late, kuma ka san bana wasa da aiki na. Amma kuma yadda ka ce in 2 minutes ne, go ahead.
Dama akan maganar kuɗin makarantar yaran nan ne. Har yanzu ba a biya ba. Ni a halin da ake ciki ma tsoro nake ji kan ɗauke sun kai su makaranta a kurorin daga ni har su.
Kamar gaskiya kana ba min mamaki. Yanzu ni zan je in biya wa yaran nan makaranta? Ai ba hakkina ba ne biyan musu makaranta. In suna so kar su je su zauna. Ba fa zan iya ba. Sai na dawo.
Ba za mu bari?
Za mu je mana. Kun ji? Je ku ɗauko jakunkuna. Kun ji? Je ku ɗauko.
Yana da shi ke ce da shi in kin kula. Mene yasa dan ya rasa zai wahala? Ke kin tina
Rabi? Rabi?
Na'am.
Zo. Zan je in kai su makaranta ne.
To, dama akwai ina son gaya maka wasu daga cikin kayan abinci duk sun ƙare. Hatta abin miya ma babu.
Ba damuwa, zan kai su. Idan na kai su na dawo, sai in karɓi listin abubuwan da babu su. Sai a san yan dabarun da za a yi insha Allah.
To, da lafiya. Sarki, jiya ba yau ba. Kowa ya tuna bara.
Baba, an tashi lafiya?
Dama mun yi magana da Hajiya kan magana albashinmu.
Lokacin biyan albashin yayi ne? Me ta ce mata?
Cewa ta yi ba ita ɗauke ni aiki ba.
Gaskiya ne, ba ita ɗauke ka aiki ba, ni ya ɗauke ka aiki, kuma ni ya dace in biya ka. Amma da Allah kai mun haƙuri daga nan zuwa ji, insha Allah za a biya.
Alhaji, ba komai. Wallahi mun san duk abin da ke faruwa, Alhaji. Kuma Allah ya kawo mafita.
Alhaji, ya haka? Gaskiya kuɗin nan yayi kaɗan, ai haka kawo wuya na da yawa gaskiya.
Kai haƙuri malam. Wallahi abin da nake da shi kenan, idan na baka fiye da haka zan shiga takura, kuma kaga yanzu mun yi latti, assembly ma ake yi da Allah. Ya haƙuri. Ya haƙuri Allah.
Wallahi ko kaɗan ba na son cin wannan bashi. Sai dai in har abin ya zama dole. Wallahi. Dama inda hali dai so nake da Allah a taimaka min bashi na 10,000. Saboda akwai mutanen da nake bi bashi, amma da yawa gaskiya sun yi alƙawari sai ƙarshen wata sai.
Kar ka damu Kamal. A shirye nake ko da yaushe ka zo. Jarabta ai ta Allah ce. Allah dai ya dawo maka da arziki.